Malam, zan iya fitar ma yaro na ciki ɗan wata 5 zuwa 6 zakatul fitr?
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau muna 26 daidai ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 15 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Muna nan a Suratul Ankabut. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a aya ta 26, a aya ta 53. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am, waɗannan ayoyi masu albarka, Allah yana bayyana mana irin zaƙuwa da gaggawa da kafirai suke yi suna ƙalubalantan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa in shi annabin gaske ne, a yi gaggawan saukar musu da azaba, ya roƙi Allah nashi ya yi saurin lulluɓe su da azaba, ya saukar musu da wata azaba. Suna wato kaman ƙalubalantan annabi ne, suna challenging ɗin shi ne, in ya isa, in shi manzo ne na gaske, in daga Allah yake da gaskiya ne, to Allah nasa ya halakar da su yanzu. Saboda su a ganin su duk abin da manzo Allah yake faɗa musu babu wani Allah, waɗannan gumakan nasu su ne allolin, su ne allolin. Amma tun da ka ce akwai wani Allah ba waɗannan ba, to ba ma son mu matsa daga nan, ka ce wa Allah naka ɗin in ya isa ya saukar mana da azaba ya halakar da mu yanzu. Shine Allah yake nuna mana a Ƙur'ani ta'annuti irin na kafiri. Wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman azaba ta gaggawa, a saukar musu da azaba cikin gaggawa. Allah ce wa laula ajalun musamma, Da ba dan kowa na rubuta masa ladan a ranan halakan shi ba, kowa na rubuta masa ranan ajalinsa, laja'ahumul azabu, wallahi da na zo musu da azabar. Amma na yi alkawari kowa zan bar shi ya yi abin da ya ga dama. Akwai time ɗin da na ajiye wa kowa, kowa ba zan taɓa shi ba. Zan ɗaga musu ƙafa, kowa sai lokacin shi ya yi, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kowa sai lokacin shi ya yi. Ina fata an gane ko? Kamar yadda Allah ya faɗa a can baya ɗin, ɗaga ma kowa da nike yi rahama ce, amma ba sa ganewa. Yanzu ka taɓa mutum, yana da iko ya ɗaure ka, yana da iko ya sa a hora ka, yana da iko ya sa a kashe ka, amma kamar yau ya barka, kamar gobe ya barka, ya barka, yana ɗaga maka ƙafa. Ai ba tsoro ba ne na Allah, wataƙila Allah ya shirye ka, ka tuba ne, maimako ka mutu a haka ɗin, Allah ya sako maka da azaba. To shine Allah ya ce, walaula ajalun musamma, da ba don ajalin da muka ɗiba ma kowa ba, wane ran kaza za a ɗauki ran shi, wane kuma ran kaza, ran kaza, da ba don wannan ba, laja'ahumul azabu, wallahi da na saukar musu da azabar. Domin lamun ɗin nan lamul ƙasami ne, wallahi da na saukar musu da azabar, na rantse in ji Allah. Kuma wala ya'tiyannahum, ina tabbatar musu wallahi tallahi, azaban nan da suke zaƙuwa suke ƙalubalanta wai in na isa in saukar musu ɗin, to Allah ce insha Allahu azabar za ta zo musu baghtatan, ta yanda ba sa zato, za ta zo musu wato a kwatsam haka yanda ba sa zato. Suna cikin jin daɗin. Ba yanzu har su suke ce a saukar musu ba, to zan bar su sai ranar da suke jin daɗin rayuwan, suna cikin shagaltuwa da jin daɗi, kwatsam kawai sai in kama su ɗin, in ji Allah. Ina fata an gane ko? Ka kama mutum a lokacin da baya zato ya fi zafi da ya ce ka kama ni in ka isa, ka kama ni, fito yanzu in ka haihu, je ka ba damuwa, ba zan iya ba. To he ka zo masa wata rana da baya zato baya tsammani, babu wannan alfaharin. Sai ka ce to yau abin da ka nema ɗin yau za ka samu. Ai ban shirya ba, a yau za a yi, ai da ka nema. To haka ba shiri, ba zato, ba tsammani, Allah ya ce azabar za ta zo musu. Kun san inda Allah yake ma waɗansu? Sai ya buɗa masa, ya buɗa masa, ya samu wani dukiya, yana jin daɗi, ya ce to yanzu ne mutuwar za ta zo. Ya ga, ah, to yaushe ne ya gama gini? Yaushe ne ya sayi mota? Yaushe ne ya yi aure? Yaushe ne ya samu kaza da kaza? Ya shirya, miƙe kafa zai fara moran rayuwar kenan. Sai ya ce to yanzu ne mutuwan za ta zo. Yanzu ne abin da ka roƙa ɗin zai zo maka. Lokacin da mutum bai son ya mutu ɗin. Wani sai Allah ya bashi mulki da sarauta da iko, zai shiga ofis ya ce to yau ne za ka mutu. Ha? Bayan na wahala, na ci zaɓe, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, zan shiga ofis. Ya ce eh, yanzu ne. Wani a bashi sai ya samu promotion, shine wani DG na ina, wani MD na kaza ma malam, duk gu kaza da kaza a ƙarƙashin shi yake. Yau aka fidda list ɗin shi kai an promoting nashi, yana shiga ofis a ce to mutuwar, ya ce to yau ne abin da kake neman zai samu. Yau da promotion ɗin tun ban fara, a ce yau dama ka nema ai. Da lokacin da ka nema ai baka san da wannan ɗin ba. To yanzu kuma za ka tafi. To haka Allah yake wa mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yasta'jilunaka bil azabi, ba suna neman gaggawan a saukar musu da azaba ba ya Muhammad? To mutumin da wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, jahannama tana zagaye da kafiri, ba ta inda zai fita. To me na gaggawa? Ai tana zagaye da shi azabar ai. Ko ba daɗe ko ba jima kam, ai azaba kan yana cikin ta, tunda ta masa zobe azabar jahannaman ta masa ƙawanya. Ta masa ƙawanya. Ba ta inda zai fita. Shi yasa Allah ce fa aina tazhabun, ina za ku je? Ba ta inda za ku je, ba ta inda za ku kuɓuta. To.
To mutumin da azaban an zagaye shi da azabar jahannaman ta masa ƙawanya haka, ta zagaye shi, ta ina zai gudu? Me na cewa a yi gaggawan kawo masa azaba bayan ga jahannama tana zagaye da shi? Yawma yaghshahumul azabu, ranan da azaban za ta lulluɓe su daga sama, in ji Allah, min fawqihim, azabar ta zo musu ta sama, wa min tahti arjulihim, ta fito musu kuma ta ƙasa, in ji Allah. Wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun, zaka ji masu tsaron wutan jahannaman suna ce musu, ku ɗanɗani azaba sakamakon abin da kuka yi, aika aikan da kuka je kuka aikata, ku zo ku ɗanɗani azabar sakamakon abin da da kuke faɗa. Da kuna challenging ɗin annabin Allah, in an isa a kawo azabar, inda gaske kuke, in Allah ya isa, ya isa Allah a kawo mana azaba, kaza kaza. Ce to sakamakon wannan abin da kuka yi ta kiranyewa kanku, ku ɗanɗani azabar, ga ta nan ta same ku ɗin, ku ɗanɗana. Sai Allah ce, ya ibadiyal ladhina amanu, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani da ni, kuka yadda da ni, kuka yadda da Alƙur'ani da manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ake takura musu, waɗanda suke cikin takura, ba sa samun ‘yancin ibada, ba sa samun ‘yanci na su yi addininsu, an hana su gina masallaci, an hana su gina islamiyya, an hana matan su sa hijabi, an hana kiran sallah, ana takura musu. Allah ce, inna ardi wasi'atun, ga duniya nan tana da faɗi, ƙasata tana da faɗi. Idan an takura muku a nan aka hana ku addini, ku ƙaura, ku bar wajen, ku je inda za ku gina masallatanku, ku gina makarantu, ku yi addininku, ku kira sallah. In an takura maka ta nan, ka ƙaura ka bar wajen, ka je ta nan, ga filina, ga ƙasata tana da faɗi, in ji Allah. In an hana ka nan, ka koma ta can, fa iyaya fa'budun, ku je ku yi ta bauta mun, in ji Allah, cikin kwanciyar hankali. Duk mutumin da yake cikin gari ko wani ɓangare ko wata nahiya ko wata jiha da ake hana su yin addininsu da walwalan addininsu, Allah ce su ƙaura su bar wannan wajen. Ku ƙaura ku je inda za ku yi addini. Ga duniya tana da faɗi, me na takura kanka waje ɗaya da baka da ‘yanci? Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai fa ya zauna da shirin cewa sai ya ɗanɗani mutuwa. Duk mai taurin kai da mai yawan kafurci da shirka da mai imanin da mai tsoron Allah, dukkan ku za ku ɗanɗani mutuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Summa ilaina turja'un, sannan ku dawo mun, in ji Allah, ku dawo gabana, babu wanda zai gagara. Duk mai rai, inda an haife ka, an halicce ka, kana numfashi, to zama abin da kake zaman jira shine mutuwa kawai. Yanzu ina numfashi, eh, yanzu zaman jiran yaushe numfashin zai tsaya. Shikenan. Yanzu ina rayuwa, eh, yanzu ina zaman jiran yaushe rayuwan za ta ƙare. Shine abin da mutum yake zaman jira. Matukan kana numfashi, to ka jira kawai ran da numfashin zai tsaya. Matukan kana raye, ka jira yaushe mutuwa za ta riske ka. Ku duba, mutuwan nan Allah ya kira ta abun abar ɗanɗana ce, za'iqatul maut. Zaka ce zuqtu ta'ama, zaqa ta'ama, ya ɗanɗani abinci, ya ji ya taste ɗin shi yake. To sai Allah ya ce kowane rai zai ɗanɗani mutuwa. Wato wannan ayan tana nuna mana ita mutuwa tana da wani special taste, tana da wani ɗanɗano na musamman. Amma wa zai faɗa mana ɗanɗanon? Sai wanda ta zo kansa kawai. Kuma idan har ta zo kansa ɗin, bai da hali ya faɗa mana. Amma alal aƙalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya yi ciwon ajali, ya yi jinya, ya yi jinya, Nana Aisha ta ce sai manzon Allah ya suma, ya suma, ya suma, can ya tashi, wani sa'i sai an zuba mai ruwa, a jiƙa tsumma a shafa mai a fuska, a ɗaura mai a kai. Manzo Allah idan ya farfaɗo bayan suman, sai ce, ala inna lil mauti la sakarat. Ya ce lalle lalle mutuwa tana da bugarwa, tana da magagi, tana da bugarwa. Mu duba, manzon rahama ne yake, wato yake complain cewa lalle mutuwa tana da bugarwa, tana da wani irin sa maye Da bugarwa da rikitarwa. Idan har manzon Allah, manzon rahama, da duk wata rahama ta Allah ya masa, zai faɗi wannan, to ina ga wanda ma gaba ɗaya bai san makoman shi ba? Ina ga wanda kullum sai ya aikata zunubai, kullum sai ya fusata Allah? Wannan cikin musulmai kenan. To ina ga wanda ma yayi deny ne, ce ƙarya ne, ba ma mutuwan? Shi ya zai ji kenan kafiri? To shi yasa zaka ga wani kafirin idan ran shi ya zo fita ma malam, zaka ga zai ɓata waje da zawo ne kawai da kashi, ya ɓata waje da fitsari, ya yi ta bige-bige, duk abin da yake gefen shi sai ya yi destroy nashi. Bige-bige ne, za ka ga yana gara kanshi da bango. Wani sa'i waɗansu masu jinya, likitoci masu aikin jinya, wallahi suna faɗa mana suna ganin abun ban mamaki yayin da ran kafiri ke fita da ran mumini ke fita. Musulmi suna ganin bambanci tun anan. Wallahi suna ganin bambanci tun anan. Za ka ga musulmi wani sa'i kaman bacci yake, babu wani irin shure-shure ko buge-buge. Haka kawai za ka ga kaman bacci yake yi. Wani ka ga kaman ma murmushi yake yi ma idan ka zo ka tarar da gawarsa. To amma yake wallahi wallahi a cikin ward idan ran kafiri zai fita wanda ba musulmi ba ne, yace wallahi wata gaba ɗaya masu aikin jinya sai sun fita, sai kowa ya san ta inda zai. Idan ya damƙo ka za ku yi mutuwan kasko ne kawai. Idan ya damƙo ka kawai za ka ga bige-bige da yanda yake bubbuga wurare, da yanda yake karo da bango, da yanda zai ɓata wajen da najasa da kashi da abin nan, sai ka yi mamaki. Wani zai faffasa jikin shi kaga jini yana fita. Ya ce wallahi suna ganin aya daga fitar rai. Waɗansu ne muke hira da su. Muka wata rana ana fassara wannazi'ati gharqan wannashitati nashtan. Allah ya rantse da mala'iku masu zare ran mumini cikin nishaɗi, cikin nishaɗi. Malamai suka ce yadda za ka buɗe ruwan famfo ka rufe shi, sai ka ga wani ɗan drop haka ya ɗan taru haka, ya ɗan malalo ya zuba haka. Ya ce haka ran mumini ke tsiyaya ya fita. Wannazi'ati gharqan, mala'iku su ko masu fisgar ran kafiri, fisga suke yi kaman ka riƙe igiya da ƙarfi ka damƙe ta, wani wanda ya fi ka ƙarfi ya zo ya riƙe ɗaya gefen ya fisge ta kawai. Duk yanda ka damƙe ta kawai sai ya fisge ta, ya cire ta daga hannu. Me za ta bari? Shata za ta maka a hannu. To ya ce haka Allah ya rantse da mala'ikun da suke fisgar ran kafiri. Domin ran ana fara zaro shi daga babban yatsa na ƙafa ne ake fara zaro shi, ana zaro shi, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Duk gaban da ran ya wuce sai kaga gaban ta kwanta haka. Ana zaro shi sai kaga hannu ya kwanta. Ana zaro shi, ana zaro shi, sai kaga kafafuwa gaba ɗaya su yi sanyi. Ana zaro shi, lokacin da kaga kai ya yi haka ne, to sai ka ji an fashe da kuka. Amma ai gaɓoɓin kafin na wuyan sun lankwashin tinti, sun karye haka ɗin. To da yake na wuya ne final, shi ne ake cewa ne ya rasu. Ya aka yi rasu? Haka kawai. To ai kafa ma da an duba inda duk ran ya wuce sai ya karye haka. In ran ya wuce nan sai kaga nan yayi haka. In ya wuce nan sai kaga yayi haka, haka har a zo rai. To za ka ga kafiri yayin da za a zare ran shi, saboda ya san bai tsinana wa lahiran komai ba, bai da komai, sai ka ga ran yana tsukewa, yana tsukewa, yana ja da baya, bai son ya fita. To shine mala'iku suke damƙan shi, mala'ikan mutuwan sai ya fisgo shi da ƙarfi daga kan babban yatsa kawai za a fisgo shi ya fita. To shine wannazi'ati, Allah ya rantse da mala'iku da suke fisgar ran kafiri da ƙarfi. To shi yasa za ka ga ma malam yanda zai rikice, najasa, kashi, fitsari, menene, duk sai ya fitan masa ma malam. Duk ya ba tsarki ba tsafta kawai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗani mutuwa. Wani zai zo masa a cikin sauƙi, wani ya zo masa a cikin azaba. Thumma ilaina turja'un, sannan kuma kowa ya dawo mana, in ji Allah ɗin. Wanda da yake cewa babu alkiyama ƙarya ne, to gashi ga Allah. Babu wata mutuwa bayan an mutu, babu wani tashi bayan an mutu, to ya tashin gashi ga Allah. Ƙarya ta ƙare kenan. Allah rufa mana asiri. Wallazina amanu Waɗanda suka yi imani bayan an zare ransu ɗin, suka je wa Allah, turja'un, suka koma ma Allah suna masu imani da Allah, wa amilu salihati, suka je wa Allah a matsayin waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai, na gari, irin wanda Allah yake so. Allah ce wallahi, lamun ɗin nan ta rantsuwa ne, na rantse, na rantse in ji Allah, lanubawwi annahum minal jannati ghurafan, ay lanubawwi annahum ghurafan, za mu sauke su a waɗansu gidaje, a waɗansu ɗakuna, fil jannati, a cikin aljanna. Za mu sauke su, mu yi accommodating nasu a waɗansu gidaje cikin aljanna ma malam. Wanda ya gidajen suke, ya Allah? Ya aljannan take? Allah ce tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramai, koguna suke gudana a ƙarƙashin aljanna ɗin. Kogunan kuma Allah ya faɗa mana su: fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin ladhatin lam yataghayyar ta'amuhu ko wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Waɗannan su ne koguna da ƙoramai da suke gudana aljanna. Za ka ga ƙorama ce kawai, kogi ne yake malala na zuma ne kawai, tatacce in ji Allah. Ba ka jin irin wannan ɗan dusa-dusan nan irin na abin nan sankon zuman, babu shi, musaffa, an tace shi kawai gashi nan malala kawai kogin yake yi. Ka san ba yashi a ciki, kogi ne amma wanda bai da yashi. Sannan zuma ne take malala. Sannan ga kogi na nono ma mala, har aljanna akwai nono yana malala gashi nan kawai yana tafiya. Sannan ɗaya kogin kuma na giya ne. Ka tsaya kana ɓata abun nan a giyan ƙwarya. Kun san giyan ƙwarya ai, BKT kenan, burkutu, wanda ake shan shi duk tsami da makamantansu, ko kuma na kwalba, na kwalba duk tsami duk abin nan, ka sha kai ta zagin iyayenka, ka sha kai ta zagin mutane, ka sha kai ta zagin kanka, kana ɗura kanka abin nan, ka sha ka faɗi ka kukkuje ma mala, ka dawo gida da tabo. To ga kawai giya ce kawai, kogi ne na giya yana malala. Sai ga kogi na ruwa mai daɗin sha wanda bai da zartsi. Duk abin da aka kira maka sunayensu a can, aka ce nono, zuma, giya, ruwa, to ka san a suna ne kawai, amma kar ka ɗauka wai irin na duniya ne. Ruwan ma ba irin na duniya ba ne. Al-ittifaqu fil ismi la yalzamu al-ittifaqu fil haqiqa. Domin sunan abu, in suna ya zo ɗaya, baya nuna haƙiƙanin abun ma haka yake. Sam, akwai bambanci, akwai bambanci. Allah Ubangiji dai ya sa mu shiga, domin fiha ma la ainun ra'at, abunda ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarin shi ba, zuciya bai taba tunanin ma irin shi ba, akwai shi aljanna. Fatanka ka shiga kawai, fatanka ka shiga, mu shiga, Allah ya datar da mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan aljannan da za mu sauke mutane ke. Ina fata an gane. Yanzu ka ga mutum ya gida, ya tsantsara gida, rashin ruwa matsala ne a gidan. Ba water board, ba inda zai jona ruwa. Wani sa'i borehole ma ya tona, a ce ba ruwa a area. He ka ga gida a tsaye amma ba daɗin harka. Saboda me? Ba ruwa, ba ruwa. Kana so in ka shiga bayan gida ka gaji shawa kawai ka kunna ta. Kana so in ka shiga nan ka buɗe famfo ka ji ruwa, ka je nan ka ji ruwa, ka je can ka ji ruwa, ko ina. Kana so ka ɗan ga garden a gidanka, ka shuka bishiyoyin lemu ko uku, ko na ayaba shida haka, ko na mangoro, a ce ai gida akwai ɗan mangoro, alal aƙalla dai bishiya uku uku dai, ka ɗan ga ƴaƴan ka tsinka. Amma ba ruwan shayar da su, sun bushe, ba daɗi. Mutum yana son irin wannan ni'ima. To shi yasa Allah ya kawo maka shi a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ce wa ni'ima ajrul amilin. Kaga madalla da irin ladan masu aiki. Kaga ladan nan da sakamakon nan da Allah ya baka, ba a zaune kai ba fa, ba a zaune kai zama kai kai ya baka ba. Yanzu azumin nan da muke, me fatan mu? Aljannan ce. Fatan mu na biyu, mu guji wuta, Allah ya tseratar da mu daga wuta. Alkhawfu war raja, muna sa rai mu samu aljanna ta dalilin azumin nan, ko muna tsoron wuta, Allah ya tsare mu daga ita. Shi yasa Allah ma da luɗufinsa da rahamansa ya kulle mana ƙofofinta ma, ya buɗe mana na aljanna, ya kulle mana ƙofofin wuta, domin mu ƙara sa tsammani.
Ka ƙara sa tsammani kawai aljannan ta samu da a Ramadan da izinin Allah. Kuma ya ɗaure shaiɗanu masu hana mutum aiki su karkatar da hankalinsa da tunaninsa zuwa ga waɗansu abubuwa. Shi yasa Allah ya mana wannan garaɓasar ta goma shin. Allah ce madalla da ladan masu me aiki. Duk wanda ka gan shi aljanna ya yi aiki malam, wallahi ya yi aiki sosai sosai kuwa, kuma ya yi haƙuri a rayuwansa, bai bi son zuciya ba, ya danna zuciyarsa. Kowa yana son holewa, kowa yana son sharholiya, kowa yana so ya ji daɗi, kowa yana so ya wataya. Amma inda aka ce dokan Allah ta hana, dole mutum ya yi haƙuri ya danne zuciyarsa. Saboda haka aljanna ta masu haƙuri ne, ta masu haƙuri ne. Shi yasa Allah ce alladhina sabaru, ka gani, su ne waɗanda suka yi haƙuri sosai a duniyan nan. An yi aiki kuma an yi haƙuri. Fita kamsu salawati ɗin nan kullum ka je masallaci, ai sai da haƙuri, wallahi sai da haƙuri. Azumin nan ka ɗauka ka kai shi kwana 30, sai da haƙuri, sai da haƙuri. Baka da ko sisi, ga kuɗin haram kawai, kana da access to kuɗin haram ga su, ka yi haƙuri ka danna zuciyanka. Yaranka an kore su daga makaranta, waɗannan a university sun dawo, ga bikin aure na 'ya'yanka a gabanka, ga gidan haya, ga abun nan, kuma kana nan wajen da ma malam kai director ne na kuɗi, na finance, na menene, ko sisi baka taɓa ba. Wallahi ka yi haƙuri, wallahi an yi haƙuri, an yi haƙuri. To shine Allah ya ce wanda ka gan shi aljanna ya yi aiki ne, sannan ya haɗa da me? Alladhina sabaru, ya yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, ya dogara ga Allah, ya ce in Allah yadda Allah zai ban, ba sai na taɓa na haram ba. In Allah yadda Allah zai hore mu, ba sai na taɓa haram ba. In Allah yadda, in Allah da kullun ya dogara ga Allah kawai, ya kau da kanshi daga dukkan abin da Allah ya hana, daga dukkan abin da Allah ya hana. Allah Ubangiji ya datar da mu. Na'am.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Allah ce so da yawa, da yawa daga cikin waɗansu halittu, da yawa daga cikin waɗansu halittu. Addabatu a nan ba wai dole sai dabba mai tafiya akan ƙafa huɗu ba ne ake kiran dabba. A'a, akwai dabba mai tafiya a ƙafa biyu, su ne mutane. Su ma haka duk wani abun da ke taka doron ƙasa haka yana yawo a kansa ana kiran shi dabbatul ardi. Dabbatul ardi, mai rayuwa a doron ƙasa. To Allah ya ce sau da yawa daga cikin halittu, in ji Allah, akwai waɗanda la tahmilu rizqaha, wanda ba ta iya zuwa nemo arzikinta, ba ta iyawa saboda rauninta, ba ta iya fita ta nemo abin da za ta ci ko ta nemo abin da za ta rayu. Allah ne yake jawo mata arzikin ya zo ya same ta. Allah ne yake jawo mata arzikin ya zo ya same ta saboda rauninta, misali saboda rauni. Allahu yarzuquha, Allah Maɗaukakin sarki shi ke azurta ta, wa iyyakum, da ku mutane, da ku mutane. Galiban dabaran mutum ba shi ke bashi arziki ba, sam ba shi ke bashi arziki ba.
Yanzu zo ka duba waɗansu mutane, irin arzikin da suka mallaka. Ƙarfin tuwonsu ne ya ba su. Cikin shekaru ‘yan kaɗan za ka ga kawai wani arzikin da ya kai mamakin shi. Ka duba kamfani daga nan sai ka ƙure. Yanzu mu duba su refinery na su a Aliko Dangote, mu duba na su BUA, mu duba kamfanoni manya manya. Ka ga wannan iya hangenka, wannan iya hangenka, wannan iya hangenka. Ka duba shekara na mutum yayi, ya aka ya samu ƙarfin shi, ya aka yi jawowa yayi menene? Allah ya ce ni nake jawa in kama wani, wani saboda raunin shi bai iyawa. Ka je yanzu in kana faskare sai ka fasa itace sai ka samu wata dabba tana rayuwa a ciki. To da ina take fita ta samu ɗin? Kuma ka ga ba abinci a ciki da take ci, sai ka ganta kuma tana raye bulbul tana sheki. Ta ina arzikin ya shigo mata? Sai da ka fasa itace kana faskare sai ka ganta a ciki. Yanzu idan ka je gida nan kana tona wani ƙasa haka, kana abin nan, kana tona, sai ka ga waɗansu ‘yan kwari can ciki sun yi hadda ƙwansu ma, amma ƙasa ta rufe su, amma ka gan su hadda ƙwai su sun dunkule a ciki ciki wani ɗan rami haka wajen a bushe. Ka gan shi ga auduga auduga, ga menene, ga sunan suna rayuwa, ka ga sun tarwatse suna fita daga rami. Kuma in ka duba ba ta inda suke fita waje. To ina arzikin yake zuwa musu? Ka duba kiyashi wani sa'i ɗan kafan haka, ina arziki yake zuwa ya riske shi? Idan ka zo ka duba namun daji, waɗansu dabbobin a cikin ruwa suke rayuwa. Kifi ne, ƙaguwa ne, menene, ka ga wani abu a zaune, in ka gan shi kamar ciyawa, amma yana da rai. Ta ina yake ci ya sha har yake rayuwa haka? Duk abin da ka gan shi a daji, ka gan shi bulbul yana sheki ma mala. In maciji ka gan shi, ka gan shi kamar an shafa mai mai. In gada ce, in wata dabba ka gani, duk abin da ka gamu da shi a daji gashi nan. Waɗansu su yi ta'addanci wa juna, a karya wata dabba ta karye ko ta faɗo daga bishiya ko ta faɗo daga duwatsu, wa yake ɗora ta? Na in ragonka ya karye, sai a kira mai ɗori. In mutum ya karye, a kira mai ɗori. Amma ya ga dabba a daji ta karye kuma ta ɗore tana tafiya tsaf abinta. Wa ya ɗora ta? Ya aka yi ƙashin suka haɗu? Sai ka ga mutum irin jirgin sama, abincin shi a jirgin sama yake, shi pilot ne. Ka kalle shi, ka kalli jirgin da yake tukawa, jirgin sama, ka kalli girman shi, kamar kuda ne a manne a jikin jirgin. To nan ne Allah ya tsaga mai abinci ne. Wa yake tafiyar da jirgin? Ya ɗaga shi, ya tafiyar da shi, ya sauka, ya ɗaga, ya yi landing, ya sauka, ya ɗaga. Nan ne Allah yake jawo masa arzikin da yake ci jikin wannan jirgin. Amma da za a ce shi zai ɗaga jirgin ko ya tura shi ya mirgina shi yadda ake tura wulbaro, dan Allah mutum zai iya tuka jirgi? A sa mutane 700 za su je haji, kai za ka tura shi jirgin? A sa kayansu duka, a ɗauko motoci ga kago, amma ka ga mutum ɗan ɗaya a manne kawai kaman botin ɗin riga shi ke tuka jirgin. Kuma daga nan ne Allah yake bashi abincin. Ƙarfin shi ne yake tura jirgin ya tafi? Yana da rauni, ba zai iya ba, da shi ƙarfin shi ne na ƙwanjin jikin shi aka bar masa. Allah ne yake tafiyar da waɗannan abubuwan, sai ya jawo masa arziki a ta dalili. Har kaga pilot wai ya bar inda yake zaune, wai ya zo yana duba fasinjoji, a ce shi ne fa matuƙin, shi ne matuƙin jirgi. Eh, to ina za shi? Wa ya bar wa kan jirgi? A ce haka kawai yayi programming ne. Sai ka ji alhazai sun ce, "A'a, wannan fa ya koma, wannan fa ya koma." Ina fata an gane. To inda ƙarfin shi ne, wala ba zai ci abinci a wajen ba. To ta haka shi kuma Allah yake jawo masa abincin da zai ci. Ka duba wanda yake tura jirgin ƙasa, tuƙa shi, tarago wajen 20 zaka ga an jona wa jirgin, shi kaɗai a makale haka shi yake sarrafa jirgi, yake tafiyar da shi. Da an ce duk taragon nan, tunda shi ne direban, ya zo a ɗaura mai igiya ya ja taragon ko ya riƙa tura su yadda ake tura kuran ruwa, zai iya cin abinci? To amma Allah Maɗaukakin sarki shi raunin shi da rashin ƙarfin shi ba zai iya ba, amma a haka Allah ya tsago masa arziki yana kawo masa. Da shi yake ciyar da iyalan shi, da shi yake sarrafa komai. To kowa a haka ka gan shi, haka Allah yake jawo masa abin nan, haka yake jawo masa abincinsa. Har ku mutane ba ku da dabara, wani ba dabaran shi ba ne yake bashi, wallahi ba dabaran shi ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Wa huwa sami'u, shi Allah yana jin masu ƙorafi, yana jin masu addu'a. Al'alimu, yana sane da dukkan abin da mutum yake yi, yana sane da komai, yana jinka, yana ganin ka shi Allah. Allah ce kaga kafiran nan da mushirkan nan wanda suke fafatawa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa rantsuwa ne, lamun ma rantsuwa ne, wallahi wallahi da za ka tambayi kafiran nan, mushrikan nan da suke tare da manzon Allah, masu jayayya da manzon Allah, masu cewa babu Allah nan, da za ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda, kai zo nan, wa ya halicci sama da ƙasa? Wasakhara shamsa wal qamara, wa ya halicci rana da wata, ya hore su, ya horar da su, ya kawo su, ya halicce su? Duk wani wanda baya bautawa Allah shi kaɗai, in ba musulmi ba ne yau ka kira shi, in Kirista ne wanda ba musulmi ba, ka kira shi ka ce Markus ka zo nan, wa ya halicci sama? Zai ce maka Allah ne. Wa ya halicci ƙasa? Zai ce God, Allah ne. Wa ya kawo rana ya halicce ta da muke amfana da ita? Zai ce maka Allah ne. Wal qamara, wata fa? Zai ce maka Allah ne. La yaqulunna Allah, za su ce maka wallahi wallahi Allah ne mahaliccin sammai da kasai da rana da wata. To Allah ya ce to fa anna yufakun, me yake kauda hankalinku ne in an ce a bauta wa Allah shi kaɗai, sai ku ce a'a, ku ce Jesus za a bauta ma? Ku duba matsala. To anan ne tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya suke bayyana. Wato tauhidin kaɗaita Allah, ka yadda Allah shi kaɗai za ka bautawa. Wannan kuma ka yarda ta ɓangaren ayyuka, halitta, rayawa, kashewa, azurtawa, ba da mulki, ƙwacewa, duka ayyuka ne na Allah, ba mai iya su sai Allah. To idan ka yadda irin su ruwan sama, su halittan sama da ƙasa, ba mai iya su sai Allah, to ka kaɗaita Allah a wajen ayyukansa. Ka kaɗaita Allah a wajen ayyukansa. Yanzu idan Allah ya ɗauke ruwan sama, ya ce ba zai sake zubar da ruwan sama ba, zai sake kawo ba, babu wani makhaluki da zaka nemo da zai kawo ruwan sama, babu shi, babu shi. Aiki ne na Allah, shi kaɗai yake yi. To tauhidi dama ya kasu kashi biyu, uku. Akwai tauhidin uluhiyya, kaɗaita Allah, sallan da kake yi, azumin da kake yi, hajin da kake yi, ka yi sending nasu direct zuwa Allah shi kaɗai kake yi. Kar ka associate wani partner, ka shigo da wani ta nan, shigo da wani nan. A'a, Allah shi kaɗai kake. Sannan kuma ka yadda tauhidi na biyu, ayyuka na da Allah yake saukar da ruwan sama, ka yadda Allah ne kaɗai ke yi, da kashewa da rayawa da halittan sammai da ƙasai da fito da tsirrai da bishiyoyi da halittan dabbobi da tsuntsaye, komai ka yadda shi Allah shi kaɗai yake yi. Wannan shine tauhidul rububiyya. To ya ka yadda da tauhidin sunayen Allah da sifofinsa, Allahu, Ar-Rahmanu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, shi kaɗai zaka kira in wani abu ya taso maka. Kuma ka yadda in ka kira shi kace Al-Maliku, mai mulki, ka yadda yana da mulkin, shine attribute, shine sifa na Allah ɗin. Shi Allah sunan shi yana ɗauke da me? Duk wani sunan Allah yana ɗauke da attribute na wannan sunan. In ka ce ya Maliku, ya mai me, to yana da mulkin dama, ba ƙarya ba ne, ko ba wanda ya kai shi mulkin, kuma shine mai ba da mulkin ga wanda ya so a lokacin da yake so. In ka ce Arrazzaku, ya mai, to yana da arzikin, shine kaɗai yake azurtawa. In ka ce ya Alimu, masani, shine kaɗai ya san abin da ke ɓoye, abin da zai faru gobe da jibi, kai baka sani ba. To ka yadda da waɗannan. To shine malamai suka ce duk wani wanda ba musulmi ba, mun yi tarayya da shi a wajen ayyukan Allah. In ka kira Ibrahim ko Aliyu ko Umar ka ce wa ya halicci sammai da ƙasai, zai ce maka Allah ne. In ka kira Sunday ko Bitrus, wa ya halicci sammai da ƙasai, zai ce maka Allah ne. In ka kira ba Yahude ka ce wa ya halicci sammai da ƙasai, zai ce maka Allah ne. Kaga a wajen tauhidin rububiyya ɗaya muke, ba mu da problem da su anan. To amma idan ka kira wannan Umar da Aliyu da Muhammad, Wa kake bauta? Ka ce Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Wa kake kiran sunan shi in za ka faɗi? Ka ce inna lillahi wa inna, Allah nake kira. Idan ka kira Sunday da Murkus, sai ya ce maka wa kake bauta? Ya ce Yesu ne. In za ka faɗi, wa kake kira? Yesu ne. Idan ka ga wani abu ya taso ma, kana buƙatan ɗauki, wa kake kira? Zai ce maka Yesu ne, Jesus ne zai kira. Ba Yahudi sai ya ce maka Uzairu ibnullah, Uzairu ne. To kaga wajen bauta, tauhidul uluhiyya, mun sha bamban, amma wajen ayyukan Allah, tauhidul rububiyya, mu ɗaya ne da su. To amma mutum da ya yi imani da wancan, bai imani da tauhidul uluhiyya ba, baya amfanar da shi. Duk kafiran da manzo Allah ya kashe a Badar, aka yaƙe su a Uhudu da menene, duk sun yadda da cewa sammai da ƙasai Allah ne ya halicce su. Amma matsalan a bauta wa Allah suka ce a Hubal ne da Lata da Uzza su ne abin bautansu. To kaga bambancin kenan. Allah rufa mana asiri. Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Allah shine yake yalwata arzikinsa ga wanda ya so. Wani yanda Allah yake azurta shi da arziki sai kayi mamaki, sai ka ce kai, wannan ta ina yake samun dukiyan nan ne? Liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Wani kuma a ɗan bashi na ranan kawai a leda bag, abinda za a ci a ranan, gobe ma sai an fita a ɗan sayo a leda bag a da shi. Allah ne ke wannan. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah bisa kowane abu shi yafi sani, shine mafi sanin kowane abu. Allah shi yafi sanin hikiman da yasa ya bama wannan arzikin yalwatacce. Shi yafi ku sanin hikiman da yasa ya bama wannan ɗan kaɗan, sai an fita a ne a samo na yau, in an ci kuma gobe hannu baka, sai an daɗa fita a samu. Wannan kuma yana da abin da zai ci na shekara 10 yanzu haka, ko da su 1000 ne, yana da abin da zai ci, bai da matsala. In ya so zai maka shekara 10 yana kwance bai fita ba. Abin da zai ci, ya sha, ya wata, ya duk yana da shi, da tufan da zai. Wannan kuma in baka fita yau ba fa, ba abin da gida zai ci. To haka Allah ya ce duk ni nake haka, kuma na fi ku sanin me yasa na yi hakan, me yasa nake hakan. Kowa ya yadda da abin da na bashi kawai, in ji Allah, shine zaman lafiya. Mai yawan nan da Allah zai karɓe ya bashi ɗan kaɗan irin wanda yake bama wannan mai ɗan kaɗan da ake samuwa a leda bag yau a kada shi za a bama wancan, wallahi sai an samu tashin hankali a duniya. Sai ka ji duniyar hayaniyanta bai maka ba, hayaniyanta bai maka ba. To shi yasa Allah ya ce ni na fi sanin zaman lafiyan kowa. Wannan zaman lafiyan shi da ku a bashi mai yawa, wannan zaman lafiyan shi da ku a riƙa bashi kaɗan ana gutsuro masa, ƙwaro ne sosai inda an zubo masa da yawa. Wallahi azim, zaman lafiyanka da shi ɗin ya wuni yana nema, ya da shi a leda bag, shi ne zaman lafiya da kwanciyar hankali da peace na society nan. Ina fata an gane. Shi ko wancan da aka zubo mai mai yawa, shi ma shi ne mai zaman lafiyan ku da shi. Idan ya dawo ya ce ku rarraba, a rarraba jama'a abinci, a rarraba ma wannan, a ba ma wannan, a ba ma wannan, a ba ma wannan. Wani abin da za a ba mutum 2000, sai Allah tattara shi ya sa shi a hannun mutum ɗaya. Shi ne kawai zai riƙa raba muku kullum, ko ya ce sati sati mu je gidan wani. Abin da yake hannunku shi aka dunkula aka bashi, shi ya fi raba muku, ya fi zaman lafiya, ya fi zaman lafiya. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi, wawu ɗinnan wawul qasami ne, wawul rantsuwa ne. Wala in sa'altahum, da zaka tambayi kafiran nan, mushrikan nan, masu bauta wa gumakan nan, man nazzala minas sama'i ma'an, wa ya saukar da ruwan sama daga sama, fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, ya rayar da ƙasa bayan da ta ƙeƙashe, ta bushe, ba ta iya fidda tsirrai, min ba'di mautiha, la yaqulunna Allah, dukkan su za su ce maka Allah ne mai yi, Allah ne mai yi. To ka ce tunda sun ba da amsa da bakinsu ya Muhammad, sun ce Allah ne ke yi, to alhamdulillahi, alhamdulillahi, hujja ta hau kansu, sun kama kansu, hujja ta bayyana a kansu. Bal aktharuhum la yaqilun, mafiya yawansu ba su da hankali, ba su hankalta. Ha, wanda ya saukar maka da ruwa wanda inda babu shi ba za ka rayu a doron ƙasa ba?
Da babu ruwan nan, da dabbobinka ba za su rayu ba? Da babu ruwan nan, da shuka da gonakinka duk ba za su yi ba? Sai wannan, sai Allah ya saukar maka da wannan ruwan, kuma wajen bauta mai ka ce a'a. Allah ce ai sun kama kansu, tunda sun ce ni Allah ne mai yi, ai sun kama kansu da hujja. Sun kama kansu da hujja, in ji Allah. Na'am. Wanda muna sa rai gobe 27 ko? Gobe ne za mu rufe insha Allah yanda muka saba. Allah Ubangiji ya ara mana rai da rayuwa zuwa lokacin. Ga takaddu har biyar. Na farko tana cewa ta farko, Assalamu alaikum, Allah ya karɓi ibadunmu kuma ya gafarta mana zunubanmu, amin. Tambaya ta farko, malam, idan mutum ya wayi gari da janaba kafin lokacin sahur ya yi, yaya hukuncin azuminsa? Eh, hukuncin azuminsa yana nan, azuminsa yana nan. Janaban ta same shi ne kafin fitowan alfijir. Kafin fitowan alfijir. Janaba, ya wayi gari da janaba. Bi ma'ana ya sadu da matan shi da daddare ko kuma da asuba lokacin sahur, kafin ya yi sahur abin nan har abin nan a gari ya alfijir ya keto. Shikenan, dama yana ƙoƙari ya samu abin da ya sa a baki ne. Ya yi sahur ɗin shi, yana yi aka kira sallah cewa lallai alfijir ya keto. Shikenan, don ya wayi gari, janabar ya wayi gari da ita, alhali lokacin da ta same shi lokacin da aka halatta ne, ba komai. Abin da ya hau kan shi kawai wankan janaba, wankan janaban kawai zai yi. Allah sa mu dace. Sai kuma baran addu'a, Allah biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, Allahumma amin. Takarda ta biyu tana ce, Assalamu alaikum ya Imam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, Allahumma amin. Malam, ga 2,000 da fatan Allah ya gafarta ma magabatanmu duka, kuma Allah ya sauki matata lafiya. Bayan haka malam, zan iya fitar ma yaro na ciki ɗan wata 5 zuwa 6 zakatul fitr? Babu laifi. Alal jawazi ne, ba alal wujubi ba ne. Ya halatta, amma in baka yi ba babu komai, ba a bisa wajibi ba ne. A bisa menene? Ya halatta. Ya halatta shine abin da in kai kana da lada, in baka yi ba babu komai. Amma idan aka ce wajibi ne, idan baka bar shi ba, idan ka yi shi kana da lada, in ka bar shi akwai azaba, akwai uquba. Saboda haka babu laifi, malamai sun ambata. Tambaya ta biyu, malam, zan iya rajistan NHIS don na samu sauƙin expenses ɗin asibiti lokacin da za ta haihu? Babu laifi, wani sauƙi ne da gwamnati take tallafi, take sa nata kuɗin. Yawa, ka bayar, ita gwamnati za ta cika maka. Babu laifi idan kai rijista ɗin da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ba a taɓa bashi zaɓi tsakanin abu mai wahala da mai sauƙi ba, sai ya zaɓi mai sauƙin. Akwai sauƙi cikin wannan ɗin ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sauke iyalinka lafiya, kuma wannan addu'ar da kai mana gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya amsa ya biya, la saka da alheri. Takarda ta uku tana cewa, Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ya ibada? Allah shi karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan iyayenmu, Allahumma amin. Malam, tambaya ta shine, to, ya halatta mai bin imam ya karanta Fatiha salam da ake menene? Ya halatta mai bin imam ya yi karatun Fatiha, ya yi karatun Fatihan sallan da ake karatu a bayyane, ko kuma zai yi shuru ya saurari karatun imam? Idan karatu a bayyane ne, raka'o'i a bayyane ne, shiru kai za ka yi ai. Yana karatu a bayyane, kai ma ka yi a bayyane, ai bai yi ba. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Lokacin da yake bayani a bayyane, karatu a bayyane, sai kai shiru. Lokacin da yake asirce, kamar sallolin la'asar da azahar da raka'o'in ƙarshe na isha'i da na magariba, yana karatun shi, kana karatun fatihanka, tunda kowa asirce ne, ba mai damun wani, babu matsala. Sai dai fa da zaran yayi ruku'i ka bari, ko baka ƙarasa ba fatihan ka yi kawai ruku'i.
Ka bi imam, innama ju'ila al-imamu li utamma bihi. Tambaya ta biyu, malam, ina baran addu'ar ‘yan uwa musulmi akan bashi da ya dame ni, Allah ya bani abun da zan biya ya kuma sa min albarka a kasuwanci na, Allahumma amin. Na uku, malam, ga 3,000 a saka iyayena a addu'a, Allah ya ji kansu ya musu rahama, da ‘yar uwata da dukkanin musulmi da suka riga mu rasuwa, mu kuma idan namu ƙarshen ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allahumma amin, Allah karɓa. Ta huɗu tana cewa, takarda kenan, assalamu alaikum, Allah ƙara malam imani da ikhlasi, amin. Malam, tambaya ta akan sunanun rawatib ne. Misali, idan na yi raka'o'in salloli na asuba, azahar da la'asar, sai aka yi ruwan sama mai ƙarfi har aka haɗa sallan magariba da isha'i, yaya zan yi da nafiral bayan magariba da isha'i? To wannan insha Allah abin da ka saba yi, idan Allah ya kawo wata lalura, Allah zai sa a rubuta maka shi. Allah zai sa a rubuta maka shi. Mu ɗauka ka saba yin su babu ƙaƙƙauta, sai Allah ya ɗora maka jinya na wata 3. Jinya na wata 3 ba ka yin su sallolin, ba ka yin nafilfilu, ƙiyamun laili da ka saba ba ka yi, Litinin da Alhamis da ka saba ba ka yi. To Allah zai ce duk a rubuta wa bawa na abin da ya saba yi. In fa ka saba yi dama ba ka ƙaƙƙautawa, amma haka kawai ba ka yi don ka yi rashin lafiya a riƙa rubuta maka, ai dama ba ka yi, dama ba ka yi. To alherin dawwama akan aikin alheri kenan. Allah zai ce a ci gaba da rubuta maka, shi ya tsare ka, shi ya tsare ka, ya hana ka dama. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Na uku, malam, ina baran addu'a Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allahumma amin. Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da tsawon kwana, amin. Yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a gidan tsira, gidan aljanna, Allahumma amin. Za mu ji daɗi wallahi mu ga kanmu a aljanna haka, mu tuna irin wannan zaman da tattaunawa da ake yi, da irin baran addu'o'in nan da ake ce, to kun ga addu'a ta yi amfani. Allah sa mu dace. Ya ce ina roƙon malam da ‘yan uwa musulmi da su sa ni addu'a akan abin da ke damuna a zuciyata, Allah ya yaye mun, Allah ya yaye maka malam, Allah ya mai da shi alheri, Allah Ubangiji ya mai da shi a wato abin farantawa ne. Sai addu'a ga mahaifiyata, Allah ya jikanta, Allah ya kuma biya mun bukatuna na alkhairi. Na gode, Allah saka da alkhairi. Waɗannan su ne tambayoyi. Allah biya maka bukatunka, ya biya ma kowa, da wanda ya rubuta da wanda bai rubuto ba, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Matukan musulmi ne, Allah biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.